Freedom, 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 freedom.
Barka da hantsi na Freedom. Ai naku ne, ku zan kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, ku zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi Mu yi ta riƙewa.
na Freedom.
A zan kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa
maza da mata.
To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. A wannan safiya dai za mu yi duba ne ga batu na matsalar yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa, tare da auna takaddama da ke tsakanin ita ASUU ɗin da gwamnatin tarayya, da majin makomar ɗalibai da ke zaune a gida babu zuwa makaranta. Mun gayyato Aminu Adamu na Ganye, daraktan wayar da kai domin neman goyon baya a gamayyar ƙungiyoyin Arewa, wato Coalition of Northern Groups, CNG. Malam Aminu Adamu na Ganye, shirin Barka da Hantsi yana maka sanar da zuwa.
To madalla, na gode Malam Ishaq.
To, yajin aikin ƙungiyar kwadago ko kuma in ce ƙungiyar malaman jami'o'i gashi yana ta ɗaukar sabon salo. Daidaito ya ƙi samuwa tsakanin su da gwamnati, wadda alamomi ma ke gwada cewar kamar ba a ma san dai ba rana bare wata game da janye wannan yajin aiki. Wanda a zahirance a bayyane kowa ya san dole zai shafi makomar ɗalibai matasan mu masu tasowa.
Wannan haka yake.
A cikin wannan gamayyar ƙungiyoyi da fafutuka na mutanen Arewa, wannan ƙungiya ta Coalition of Northern Groups, menene nazarin ku dangane da ita wannan mata kaddama tukunna kafin jin ƙalubale da ke tattare da ita? Daga ɓangaren gwamnatin ne ko daga ɓangaren malaman jami'o'in ne? Menene nazarin ku?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda ka faɗa, wannan yajin aiki da ake yi na malaman jami'o'i, wadda yanzu haka ya ma zarce watanni 3 da farawa, ya shiga na huɗu, kuma ba a san ma yaushe ne zai kawo ƙarshe ba, sai dai muna fatan Allah ya kawo mana mafita a cikin al'amarin. Kamar yadda ka faɗa, mu a matsayinmu na CNG, Coalition of Northern Group, wadda mu Pan Northern Group ne, muke kare interest na Northern Nigeria a ta kowace fuska. Mun duba sosai da ido na tsanaki, muka gane cewa a wannan badakala ko wannan matsala da ta samu asali shekara da shekaru ta gagara samun mafita, babban laifi mu a fahimtar mu kuma matsayar mu kenan ya ta'allaka gwamnati. Yawa ita take da kaso mai tsoka na laifin. A tabbas tabbas, a tabbas ASUU tana da nata laifin ita ma.
Ita ma ASUU ɗin tana da
Ita ma tana da nata laifin. To amma dai idan aka ce an samu mutum biyu, da aka samu wani ya zo ya tsokano wani ana faɗa, to da aka samu lallai ɗaya la'alla ya fi ɗaya gaskiya a cikin al'amarin. So wannan shine matsayin mu a CNG. ASUU tana da nata laifin, amma laifinta bai kai na ita gwamnatin tarayya ba wannan al'amarin.
To fara da gwamnatin tarayya din, menene matsalolinta?
Matsalolin gwamnati na farko dai ya kamata mu gane cewa ilimi abin da ake cewa fundamental human rights ne na mutum, wadda yanci ne wadda constitution na tsarin mulkin Najeriya ya bashi, musamman a matakin ƙasa na daga primary har zuwa basic secondary school da ake magana. To idan ya zo ya ɗora a sama, to ita kuma gwamnati hakkinta ne ta samar da yanayi, ba lallai ne ta baka shi a matsayin kyauta ba, amma ta samar da yanayi wadda kai kuma matsayinka na ɗan ƙasa za ka je ka yi abin da ya kamata, ka ɗan samu dama, sai ka zo ka shiga ka yi karatu a jami'a ko polytechnic ko College of education ko wani abin da ya kama da haka. To ita gwamnatin tarayya da ta ƙirƙiri jami'o'i a Najeriya, musamman kaga misali mun gaji jami'a ɗaya ne wadda aka yi ta kafin 'yancin kan ƙasa. So daga baya gwamnati suka zo suka kafa gwamnatocin yankuna a lokacin First Republic. Western Region suka yi nasu, na can East suka yi nasu, mu ma namu lokacin nan a Marigayi Ahmadu Bello, Allah ya ji kansa, aka yi mana tamu ta Zaria. To daga baya Da aka zo aka mai da tsarin kusan ya koma mai da iya cewa kamar wani unitary ko central government, sai zama gwamnatin tarayya ta ɗauke mallakin duka waɗannan jami'o'i din. So da ta ɗauke, an fara samun tafiya mai kyau, wadda a lokacin a 70s zuwa 80s jami'o'in Najeriya za ka samu suna daga na gaba-gaba a duniya. Za ka samu Turawa, mutum zai bar Ingila ya zo ya ɗauki aiki a Najeriya, mutum zai bar Pakistan ya zo ya ɗauki aiki a Najeriya. Bana mantawa, a wannan shekara ta 2021 da ta gabata, wanda ya ci Nobel laureate a duniya, Abdulrazak Gurnah, ai ɗan Tanzania ne, amma ya koyar a nan BUK. A nan a 80s ya koyar a BUK, kafin nan ya tashi ya koma Ingila. To kaga dai haka ya nuna maka cewa jami'o'inmu da suna tafiya yadda ya kamata. To me ya faru? To abin da ya faru din shine, ita gwamnati, saboda mun samu wasu irin shugabanni wadda ba ƙasar ce a gabansu ba, ba al'umma ce a gabansu ba, kawai su tara dukiya wacce ma ba za ta musu amfani ba a rayuwarsu ta duniya da lahira, su mutu su bata, shine manufarsu. Saboda haka sai ya zama jami'o'inmu kuɗin da ya kamata a ba su ba a ba su, na research, na bincike, na gine-gine, na albashi da duk abin da za ka faɗa, kwata-kwata ba a yin abin da ya kamata. So wannan su kuma kaga, sannan kuma gwamnatin ta ci gaba da ƙirƙiro jami'o'i, wadda a shekara ta 2011 zuwa 2013 shine ya zama aka ƙirƙiro jami'o'i guda 12, wadda ya zama kowace jiha a Najeriya aƙalla ta samu jami'a ƙwaya ɗaya ta gwamnatin tarayya. To, da abin ya zo ya ci gaba, sannan kuɗin da ya kamata a ware domin a yi financing ɗin jami'o'i ba a warewa. Ana mana suna kamfa ta kuɗi. Sannan kuma shi babban karatu, babban makaranta kamar jami'a, dama ita ba wai koyarwan ne kaɗai aikinta ba, akwai bincike. Yanzu misali, ai kai ɗan jarida ne, kafin ka gama makarantar, ba kamar sakandare ba ne kawai za ka rubuta WAEC da NECO ka tafi. Kafin ka gama makaranta, bayan ka rubuta exam, sai da ka yi research project.
Sai da kai project.
Yawwa, to kaga wannan akwai kuɗi a ciki. To su kuma malaman jami'a dama aikin su shine baya ga koyarwar da suke yi, za su ci gaba da yin bincike a dukkanin wata matsala ko wani tsari da zai amfana da al'umma. A ɓangaren aikin jarida ne, a ɓangaren harkar lafiya ne, a ɓangaren ilimi ne, a ɓangaren zamantakewa ne. To wannan harkan kuma yana buƙatan kuɗi masu nauyi. To gwamnati sai suka zo suka daina samarwa, ko kuma sai su samar yadda ba zai isa ba. Saboda haka sai ya zama daga lokacin da aka fara samun matsala a ƙarshe-ƙarshen 80s zuwa 90s, sai ya zama malaman jami'o'in Najeriya ƙwararru sai suna fecewa daga ƙasar, sai suna guduwa. Saboda ba za su zauna suna da buƙata kuma ba za a biya musu ba. Abu da na manta ban faɗa maka ba ɗazu, a 70s sarkin Saudi Arabia na wancan lokacin yana zuwa University of Ibadan Teaching Hospital a duba lafiyarsa. Yanzu kana jin zai zo?
Ikon Allah.
Yanzu ko kai in kana da kuɗi, ƙarshen ta zaka ce kai bari in tafi Saudi Arabia in je a duba lafiyata. Saboda me? Sun investing a research and development na universities ɗinsu. To mu kuma sai muka failing. Bayan mun failing, sai kuma muka ƙara ninko jami'o'in sabi akan nada. So da muka Yawwa, ba mu inganta na da ba, sannan muka sake kirkiran wasu muka ƙara, sannan kuma muna karkamanta muna ci gaba da kirkiran jami'o'i na siyasa.
Bayan ba mu inganta na To amma kuma ai muna buƙatar su la'akari da yawan jama'a ko?
Muna buƙata. To amma ya kamata a fahimci cewa quality yana da tasiri akan quantity.
Ma'ana inganci.
Yawa, inganci ya kamata a fi bashi fifiko akan yawa. Yanzu ka zo ka ƙirƙiri jami'o'i, ka fito da ɗalibai 500,000 misali, wanda suka gama jami'a a Najeriya, ba wajen da za su yi aiki, ba abin da za su iya ƙirƙira, kuma ba za su iya competing da 'yan uwansu da suka gama, mana ba za su iya gogayya da 'yan uwansu da suka gama jami'o'i a Malaysia ko a America ko a wani waje ba. Kaga kenan ba za su iya fita su nemi aiki a kasuwannin duniya ba. Saboda haka ba za su iya barin Najeriya su kai wancan expertise ɗin mu kuma su kawo mana kuɗaɗe ƙasa ba. To kaga an samu matsala. So ba mu ce kar a ƙirƙiri jami'a ba, amma mu matsayin mu a CNG shine ya zama an inganta wadda muke da su a yanzu.
Ya zama in aka ce jami'a na dubu ƙwaya dubu da suka fi kyau a duniya, za ka samu jami'o'in Najeriya da yawa a ciki. Amma a yanzu da muke magana nan da kai, a New Times World Ranking na University da aka yi a 2021, na jin ba san ko na 2022 an yi ba, babu jami'an Najeriya ƙwaya ɗaya da ta shiga cikin jami'o'i guda 1,000 mafiya kyau da inganci a duniya. To kaga wannan yana nuna cewa yana ƙara lalacewa.
abin taɓarɓarewa
Kuma mu ƙasa ce wadda muna da mutane sama da aƙalla miliyan 200. Yanzu ka duba misali Malaysia, ai tare suka samu, kusan lokaci ɗaya muka samu yancin kai, kusan lokaci ɗaya muke ta faɗi tashi. Amma yanzu in ka je ka duba, za ka ga jami'o'insu wadda suka shiga cikin jami'o'i guda 1,000 mafiya kyau a duniya suna nan da yawa. To amma kuma za ka samu a Malaysia akwai 'yan Najeriya ɗalibai, akwai 'yan Najeriya malamai. Babu jami'a a yau a duniya da tafi kowace kyau da za ka ji baka samu ɗan Najeriya yana koyarwa ko kuma yana koyo ba a wajen. To amma mu jami'o'inmu a gida sun gagara ci gaba irin wannan. Me ya faru? So kamar yadda na faɗa, matsalolin gwamnati kaɗan kenan daga cikin nata matsalolin. To su ma ɓangaren malaman jami'a su ma suna da nasu matsalar. Su ma suna da nasu matsalar. Daga cikin matsalolinsu shine
Kuma kamar in ban manta ba, ai waɗannan abubuwa da ka faɗa duk suna cikin buƙatun ita ƙungiyar ASUU.
Eh, daga cikin bukatun su, kaga ASUU misali, akwai issue ɗin maganan revitalization fund, wato kuɗin da za a yi amfani da shi don a inganta jami'o'in. Wannan kuɗin, har ga Allah a yi adalci ma ASUU, ba wai suna buƙata ne a mambobinsu ba, a suna buƙata ne don a ba da kuɗin. Kuma in an ba da kuɗin ma baya zuwa wajen ASUU, wajen jami'o'i yake zuwa, masu kula da jami'o'i din. Kowace shekara sun ce akalla suna son a ba da jami'o'in Najeriya, public da private, sorry, public universities, state da federal government universities, akalla a ba su revitalization fund da ya kai a biliyan 200, miliyan 200,000. So wannan kuɗin shine aka yi kiyasi, kar ka manta kiyasin tun 2009 aka yi shi, shine zai taimaka. Yanzu kuma kaga abubuwa sun yi tsada, so inda za a koma a sake tattaunawa ma, watakila ma sai an sake yawa, zai iya ninkawa saboda yanayin taɓarɓarewa naira da aka samu. So idan gwamnati ta ba da wannan kuɗin akalla na shekara 5, zai taimaka a yi decongesting din lecture theaters, ya zama na
A rage yawan cunkoson ɗalibai wajen koyarwa.
Yawa, a rage yawan cunkoso. Da ka ga a cikin aji ko a cikin lecture theater a samu mutanen da ba su wuce misali 50, 30. To shi kansa malamin jami'a zai fi samun yanayi mai kyau da zai zo ya koyar, ya ba da kuma kulawa da ta kamata ma kowane ɗalibi da yake buƙata. To amma ka zo ka saka mutum 800 a lecture theater ƙwaya ɗaya, ka zo ka saka mutum 600, 500, sannan malami ɗaya, sannan malamin nan ma kuma albashinsa da kake biyansa bai ishe shi ya ciyar da gidansa ba a wannan rayuwar da muke ciki. To a wannan yanayin ya kake ji da samu koyarwa mai inganci? To kaga wannan kenan. Sannan kuma abu na gaba shine akwai abin da suke cewa yan academic allowance. To shi ma yana da alaka da wannan abin da muka yi magana akai. Idan misali a aji ya kamata malami ya koyar based on guidelines da ita hukumar kula da jami'o'i na Najeriya ta bayar, NUC, idan ta ce misali a ɓangaren art, malamin jami'a ya kamata ya koyar da mutane kasu wuce 50 a aji, misali a ɓangaren science kasu wuce 30 a aji. To duk abin da ya wuce haka, to shine fa malaman jami'a suke cewa ba su wannan allowance ɗin. Kaga hakkin su ne, tunda NUC hukuma ce da gwamnati ta saka, kuma ita ta ce ga yadda za a yi, kuma suka bi. Saboda haka ya kamata a ba su wannan kuɗin. To amma gwamnati sai ta tara na shekaru da yawa kuma a ƙi su shi ba. So baya ga wannan, sai aka yi maganan ma upward review na albashinsu, yanayin ƙarin albashi. Yanzu malam dan uwa, abinda zai baka takaici, jami'o'in Najeriya a duk da yadda ake haka ɗin, ni ina ganin ta wani ɓangaren suna ƙoƙari sosai malaman, saboda duk da taɓarɓarewar da ƙasar nan take ciki, ka san yanzu babu professor a Nigerian University da yake zuwa koyarwa yake karɓan albashin da ya kai 550,000, in dai ba ya shiga administrative cadre ba. In dai aji yake shiga, bai da wannan albashi. In dai koyarwarsa ne za ta tsaya ya samu wannan kuɗin. Saboda haka mutane kuma suna gani in an ce a wani professor ne, ai ganin sa ake yana da kuɗi.
Kuma in ka duba albashin nasu, ba wani abu ne na kirki ba. To amma abin da zai baka takaici, abin da zai baka haushi da ita gwamnatin tarayya shine, the same gwamnatin tarayya kuma za ta biya ka albashin da ya kai naira miliyan 2 a matsayin professor a Najeriya idan ka juya kuɗin a naira, idan ka tafi koyarwa a Kenya ko Uganda ko wani ƙasashe irin na East Africa ɗin nan, wadda gwamnatin Najeriya ita take ɗauka ta ba su taimako, abinda take cewa a technical aid co, wani tsari ne take da shi wadda take taimakawa wancan ƙasashen domin su ma su inganta jami'o'insu. Kwanan nan an tura wasu Uganda.
Ita bata inganta nata ba?
Yes. To To, irin babbar yaya ta Afirka.
Take taimakawa wasu kuma.
To idan ma za ta yi saboda wani foreign policy na Afirka da sauransu, ba mu ce ka ta yi ba. To amma ko Yawa, to abin da zai baka takaici, da san malamai yanzu a nan ana biyan ka misali albashin da bai wuce 400,000 da wani abu a matsayin ka na professor.
To ba gida sai ya ƙoshi ake kaiwa da
In ka tafi can, the same gwamnatin Najeriya ita za ta biya ka albashin da ya ninka naka nan wajen sau biyu ko fiye da haka. To kaga abin akwai rashin lissafi a ciki.
Lissafi kenan za a ce.
Akwai rashin lissafi a ciki. Sannan kuma za ka ga ana cikin sato kasa katsi na maganan strike ɗin ASUU ɗin nan, gwamnatin Najeriya, musamman National Assembly, a shekara ta 2020 suka ware maƙudan kuɗaɗe wajen naira biliyan 42 da wani abu a matsayin za su gyara zauren majalisa. So kaga za ka zo ka ce wa 'yan Najeriya ba ku da kuɗi, za ku zo ku ce wa ASUU, ASUU ɗin nan kuma mutane da suke da ilimi da suke da hangen nesa. So sai kuma ka zo ka ce musu baka da kuɗi, amma kuma sun ga kana yin abin da ya kamata, abin da bai ma kamata ka yi shi ba. Sannan a wannan yanayin da ake ciki, ya kamata mu yi abin da ake cewa census and housing, population census and housing, national, menene ake cewa, population and housing census. Mun yi na ƙarshe da ya gabata a shekara ta 2006, ya kamata mu yi shi a 2016. To sai ba a yi ba saboda aka samu matsaloli a ƙasar, kuma dai shugabannin ba su yi niyya ba. Sai suka zo aka ce za a yi shi a wannan shekara ta 2022. Gwamnati ta ware kuɗi, naira na gugan naira, a biliyan 178 don a yi census, kuma ASUU tana strike. Kawai da aka ƙirga mutane da gidajensu, amma kuma ka bar ɗalibanka matasa masu jini a jiki, masu ilimi, wanda za su kawo ci gaban ƙasa, ka bar su wata 3 suna gida suna zaune ba sa komai. Wasu ma watakila za su yi zuwa su yi aikin asha saboda ba sa jami'a, amma za ka ɗauki maƙudan kuɗaɗe naira biliyan 178 ka ce za ka ƙirga mutane kawai a census. So ya kamata mu san me ma meye priority mu as a country, a matsayin mu na ƙasa, mu san menene fi mana muhimmanci. Sannan ka ɗauki misali harkar hukumar zaɓe.
To amma ka faɗi abubuwa da yawa da ya shafi ɓangaren gwamnati. Duk wannan abubuwan da ka lissafo daga farawar mu, za mu iya cewa duk sakaci na gwamnati ya janyo aka tsinci kai a wannan yanayi. Daga ɓangaren ASUU, ka ce tana da nata laifin duk da ba mai yawa ba.
A tabbas.
Waɗanne matsaloli ne daga ɓangaren ASUU wanda ya kamata ta kalla ita ma ta ce eh, ya kamata ta ajiye wannan sankan nata?
Alhamdulillah, mu a matsayinmu na CNG kullum muna duba wane ne yake da gaskiya, a faɗa masa yana da gaskiyarsa don ya samu ƙwarin gwiwa ya ƙara. Wane ne kuma yake da kurakurai, sai a faɗa masa ya gyara. Mu ma an faɗa mana muna gyarawa. To ita ASUU tana da nata matsalolin. Na farko, su kansu ASUU ba su tafiyar da abin da ya kamata ba wajen yin wannan gwagwarmayar tasu. Abin da nake son ce a nan shine akwai abin da ake cewa stakeholders. A wannan strike din, masu ruwa da tsaki, ASUU ba ta ɗaukan su. ASUU suna yin gwagwarmayar su ne su kaɗai a matsayin suna ganin watakila saboda su masu ilimi ne, sun isa su yi wa kansu komai. To amma a tsari na democracy, a tsari na mulkin demokaradiyya, kana buƙatan hannu da yawa. Shi yasa ma Hausawa suka ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. To ba na mantawa, a matsayinmu na CNG mun yi wasu yunkure-yunkure don mu ga cewa wannan matsala ta zo ƙarshe. Daga cikin misali, mun yi akwai muna da abin da ake cewa a Coalition of Northern Groups Student Wing, ƙarƙashin shugabancin Malam Aliyu Charanci. Muka tura delegation da muka yi meeting a Abuja, muka tura delegation da dai farkon strike ɗin nan kenan. Suka je suka zauna da shugaban majalisar dattawa, Sanata Ahmad Lawan.
Muka yi magana, muka ba su a rubuce, muka gaya musu ga ƙorafe-ƙorafen mu, ga yadda ya kamata. Ya mana alkawarin cewa zai je gana da Commissioner of Education, Minister of Education, Malam Adamu Adamu, da kuma mata kama ya ga shugaban ƙasa ne zai gani. Ta mu ga komai ba. Sannan to abin da ya sa na kawo wannan maganar shine shi chairman na Board of Trustee na CNG, Dr. Nastura Ashir Sharif, farkon magana da aka fara maganar strike ɗin nan, ya kira meeting, aka tattauna, aka ce to mu a matsayinmu na CNG menene za mu iya yi wadda zai taimaka wajen a samo wannan bakin zaren don ASUU kar su tafi ma strike, ko kuma in da suka riga suka fara ma kar abin ya yi nisa. To sai muka ga cewa a baya ma mun yi ta yunkuri wajen gwamnati, amma abubuwan ba su yi nasara ba. Saboda haka sai ya tuntuɓi a national body na ASUU, saboda idan akwai abin da mu su suka sani, mu ma akwai abin da muke ganin za mu iya taimakawa da shi wajen cewa a samu maslaha wannan al'amari. To amma ba su ba mu haɗin kai ba. Sai suka ga watakila su saboda su malaman jami'a ne, saboda su masu ilimi ne, saboda su suka san watakila bukatunsu, suna ga sun fi kowa sani, shikenan.
Suka ki sauraro.
Yawwa, saboda haka sai muka ga to tunda su ne wayannan major mutanen da ake rigima da su da gwamnati, kuma sun ki ba da haɗin kai mu shigo don a taimaka wannan harkar ta samu maslaha, sai muka ja jiki, sai muka yi shiru. Amma dai a hakan ma mukan yi tuntuɓa, duk da ya kamata mu yi magana muna magana, duk da ya kamata mu je mu rubuta a rubuce muna rubuta mu bayar. To kamar da na faɗa, matsalan ASUU ɗin shine na farko sun ƙi yadda, ko in ce sun gaza su ɗauki critical stakeholders, muhimman masu ruwa da tsaki a harkar a wannan ilimin jami'a ɗin, su fahimci cewa wannan rigimar ba ta ASUU ba ce, tasu ce, ɗalibai. Yanzu ka shiga jami'a, da yawa daga cikin ɗaliban jami'ar idan ka je ka tambaye su menene ma takamaimai abin da ya sa ASUU take wannan strike ɗin, wallahi da yawa ba za su gaya maka asalin major abubuwan da suke faruwa ba. To kaga wannan na farko kenan, kaga ya nuna cewa ita ASUU ba ta yi homework ɗinta, abin da ake cewa homework ko?
Ta wayar da kai.
Yawwa.
Su kansu ɗalibai.
Yawwa, abin da ya kamata ta yi na farko ba ta yi ba. Na biyu, kamar da na gaya maka, na baka wancan background ne, shimfiɗa ne akan cewa mu mun yi yunkurin mu samu leadership na ASUU na ƙasa, saboda idan kana maganan gwagwarmaya a harkar siyasa, a harkar mulkin demokaradiyya, to dole ka samu ƙungiyoyin fararen hula wanda ake cewa civil society organizations, of which mu CNG muna daga ciki. So idan muka zo, kamar mu pressure group ne, za a iya yi da zanga-zanga da waye da waye. Yanzu ka ɗauki misali, akwai lokacin da shi aka kama Dr. Nastura Ashir Sharif. Me yasa aka kama shi? Saboda a lokacin ana ta kashe-kashe a Katsina, kowa ya ja baki ya shiru, amma mu ya fito ya ce za mu yi zanga-zanga a lokacin. Saboda haka sai abin ya ba da gwamnati tsoro, sai ta yi ƙoƙari ta ɗan ɗauki wasu matakai da suka ɗan kawo sauƙi a abubuwan. To idan sun misali mun haɗa kai da su, za mu iya fito, auke to yanzu ga abin da ya kamata a yi. Idan ma mu je fadar shugaban ƙasa ne, idan ma mu je Minister of Education ne, mu je mu zauna mu yi zaman dirshan ko mu yi zanga-zanga, mu za mu yi. Saboda babu abin da ya fi mana Najeriya, musamman ta arewa, ba mu da wajen da ya fita, ba mu da wajen da muke so ya ci gaba kamar ita. Saboda haka ita ASUU kaga a nan ma tana da nata laifin. Sannan ka ɗauka ku 'yan jaridu misali a media, ASUU ba ta, ya kamata a ce idan kana irin wannan gwagwarmaya, irin tsari na siyasa da ba na mulkin kama karya ba, ya kamata da 'yan jaridu su ma da kake gani, gidajen rediyo, gidajen talabijin, gidajen jarida, su ma critical stakeholders ne. Sau nawa ASUU ta taɓa zuwa nan misali ta fahimtar da ku cewa ta organize muku seminar ko wani workshop akan cewa ok, ga fa manufar mu, ga abin da muke so a yi, ga abin da muke so a yi, ba wai buƙata ne ta kashin kanmu ba, a'a, buƙata ne ta jami'o'in Najeriya da kuma 'yan Najeriya? Sau nawa ta taɓa yin haka? To kaga wannan yana daga cikin ita ma matsalar ASUU. Daga cikin matsalar ta kawai akwai ita kanta misali social media. A wannan yanayi da muke ciki na 21st century, lokacin century da muke ciki, kana nan kai ɗan jarida ne, kafi kowa sani, kafin ka je ka yi breaking labari za ka ga watakila wadda suke da waya, mutum kawai ya ɗauka a waya ya saka a Facebook ko a Twitter ko a Instagram ko wani abu, labarin ya tafi. To wani lokacin kuma because of wannan access da mutane suke da shi da social media, suna yada labarin ƙarya. To amma har yanzu da muke magana nan da kai, ASUU Ba ta da official Facebook da take engaging Nigerians. ASUU ba ta da Twitter handle da take engaging 'yan Najeriya. Ka gane? Sun ce su ba za su ba su da Twitter, ba su da Twitter.
Anya ko an ce babu na Twitter kamar akwai na Twitter ko?
Sun faɗa a sanarwa cewa ba nasu ba ne, amma wani ko a cikinsu yake ko ba a cikinsu yake ba ya ji ya buɗe, kuma yana da thousands of followers, kuma hundreds of thousands of followers, kuma ana bi, kuma yana ba da update, kuma mutane suna ɗauka, kuma wasu sai su ɗauka maka. In fact iri ɗaya ne, amma su sun fito sun ce ba nasu ba ne, ba san da shi ba, ba su amince da shi ba officially.
Kuma update ɗin amma ai iri ɗaya ne kuma da wanda ita ma ASUU ɗin take faɗa. Ikon Allah.
Saboda haka kaga wannan ya nuna cewa ita tana da gaskiya kuma tana son ta yi faɗa don ta gyara. To amma tana yin amfani da abin da ake cewa wrong approach.
Da hanyoyin da ya kamata ta yi amfani da su.
Yawwa, ba ta bin su. Daga cikin wata matsala kuma ta ASUU shine
To kafin ka ɗora za mu ɗauki saƙonni daga sashen mana talla ne. Mama sauraro, za ku iya aiko saƙon tambaya ko tsokacin ku a lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ma ku iya tsokacin naku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Nura Bello, gare ka. To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, shirin yau ya mayar da hankali wajen tattauna matsalar yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa da kuma auna takaddamar da ke tsakaninta da gwamnatin tarayya, tare da jin makomar ɗalibai da ke zaune a gida da rashin zuwa makaranta. Bakon da muka gayyato kan maudu'in shine Aminu Adamu na Ganye, darakta ne na wayar da kai domin neman goyon baya a gamayyar ƙungiyoyin Arewa, wato Coalition of Northern Groups, CNG. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, Aminu Adamu na Ganye, ka yi mana bayani ko ka zo gabar da kake ƙara yin bayani ne game da matsaloli ko kuma kurakurai na ita kanta ƙungiyar ASUU da ya kamata watakila ta kalla ta gyara domin samun nasarar wannan fafutuka da take yi.
No. No.
A taƙaice, ban sani ba ko kana da 'yan ƙari kafin mu je ga ƙalubale da ke tattare da kuma barin ɗaliban a gida babu zuwa makaranta.
To alhamdulillah, kamar da na faɗa, daga cikin ita kuma laifukan da ita ASUU ko in ce kurakuran da ASUU take yi, yanzu misali idan da ta wayar da kan ɗalibai sun gamsu cewa wannan faɗar tasu ce, wannan gwagwarmayar tasu ce, to na ganin kawai za su koma gida ne su kwanta, ɗaliban za su yi abin da ya kamata. Idan aka ga dama ɗalibai in suka fito suka yi zanga-zanga a ƙasar nan na sati ɗaya, wallahi na rantse maka da Allah yajin aikin jami'a ya ƙare. Ko ba ma zanga-zanga ba, ɗalibai, thousands of ɗalibai suka je suka yi zaman dirshan a Abuja, kas su taɓa kowa, kas su yi zanga-zanga na peace, kawai su je su zauna su yi zaman dirshan a fadar shugaban ƙasa da Ministry of Education. Ina tabbatar maka wannan matsalar za ta kawo ƙarshe cikin ƙanƙanin lokaci fiye da yadda kake tunani. To amma tun da ɗalibai ɗin su kansu da yawa za ka ji wasu haushin ASUU ma suke ji, wani zai ce ASUU ne take ƙara masa lokaci a jami'a. Bai san dai da tana da abubuwan da take don ta taimake shi ba, saboda bata nuna masa cewa ga abin da yau bata wayar da kansa ba.
Saboda bata wayar da kai kan abubuwan da
To kaga wannan yana daga cikin nasu. Sannan kuma a jami'ar, I respect ASUU gaskiya, saboda da yawansu malamai na ne ma, malamai na ne kuma ina girmama sosai. To amma daga cikin kurakuransu shine sun fi ba da ƙarfi a faɗa a wajen jami'a maimakon su yi faɗa akan wasu abubuwa da ba sa tafiya daidai a gyara su a cikin jami'a. Misali, ana cikin wannan yajin aikin, ana cikin wannan matsalar ta ASUU da gwamnatin tarayya, sai ake maganan cewa an jiyo Committee of Vice Chancellors za su shirya taron bita wa matayen Vice Chancellors a Turkey. Da kuɗin wa za a je a yi wannan abu? Apparently ba sai na faɗa ba. To kaga irin wannan abubuwan duka ya kamata lalle
Ba wani ɗan fandin kuma aka ɗan samu daga
to ban fito an ce mana ga source of funding din ba, in dai ba daga asusun jami'o'i ba wataƙila. To kaga matsalar kenan, ya kamata su ma idan yanzu misali suka je suka yi gwagwarmaya aka kawo revitalization fund da za a zo a gyara jami'a ko a yi capital project da sauransu, ya kamata ASUU su zama sun sa ido kowace naira ɗaya a cikin wannan kuɗin, su tabbatar an yi abin da ya kamata a yi da shi. Amma muna da cases da yawa across Nigeria cewa akwai jami'o'in da ana suna misusing wannan kuɗin. To amma ASUU ba za ta fito ta tada jijiyar wuya ba, saboda me? Tsoro suke ji, a mukami suke nema, a me ya faru ba mu sani ba. To amma dai lallai Ya kamata su ma su duba kansu a miro, su duba kansu.
Bera da sata daddawa ma tana da.
Yawwa, idan bera da sata, to daddawa ma fa tana da wari.
Ana iya samun wake ɗaya ɓata gari ko?
Yawwa, so wannan shine abin da yake faruwa.
To mu kalli a gurguje ƙalubale da ke tattare da shi wannan yajin aiki.
A kalubalen gaskiya,
Ba ga iya kawai ɗalibai da suke zaune a gida ba, ta yiwu yajin aikin ya yi rasa ya shafi wasu ɓangarori na rayuwar al'umma da zai ƙara ta'azzara wahalhalu da yau da kullum da sauransu.
ai malam dan uwa, ni da nake zaune a nan, da kai da kake, da wani da yake jin mu a can mai sauraro, duk wannan yajin aikin ya taɓa mu, ko dai kai tsaye ko kuma ta ba kai tsaye ba. Bari in baka misali. Akwai wadda suna jami'a suna sana'o'insu. Za ka samu wani yana acaɓa ne, wani ɗan adaidaita ne, wani driver ne, wani yana aski, wani yana da shagon hoto, wani yana sai da menene, duka dai wani photocopy yake, wani typing yake, wani cafe ne da shi yana registration da sauransu. Yanzu sai wani ya zo yana da harkar internet cafe a jami'a, sai aka rufe, saboda haka ba aiki, sai ya dawo gida ya zauna. Ga internet connectivity, ga ba abun yi, ga shi kuma yana nan a zaune a ɗaki. Yaya? Sai ya shiga harkar yahoo yahoo, sai ya je ya rikito rigima da za ta ɓata sunan Najeriya. Ya shafe mu ko bai shafe mu ba? Ka bar wannan. Wataƙila ka san wani ko wata wadda ya ƙila la'alla ɗan uwanka ne ko ɗan unguwarka ne, yana da sana'a da yake ciyar da iyalansa, yake rufa ma kai asiri a jami'a, yanzu ba ɗalibai. Saboda haka wannan business ɗin ya rushe, wannan hanyar samun kuɗin nasa babu. Yaya zai yi a matsayinsa na mutum mai buƙata? Yana buƙatar ya ci abinci, idan bai da lafiya yana buƙatar ya je asibiti.
Wai mai yin kasuwanci kenan a cikin jami'a?
Tabbas, tabbas. To kaga akwai
Kana da misalai ne na waɗansu da suke yin kasuwanci irin wannan?
tabbas akwai wata jarida wani lokaci da ta, don ni kamar da ni ma dan jarida ne, freelancer of course, ba na radio ba, na rubutu a jaridu haka.
Ɗan jarida ne ka.
To alhamdulillah. So na yi wani a special report a wata jarida akan wannan impact ko effect na wannan strike din da ake yi, na wannan yajin aikin akan businesses da kuma 'yan sana'un da suke cikin jami'a da kuma kewayen jami'a. Na je na yi hira da waɗannan mutanen, na yi hira da 'yan acaɓa, na yi hira da masu hoto, na yi hira da masu shaguna a ciki.
Masu irin baburan nan da ke tsayawa a bakin jami'a su ɗau ɗalibi zuwa ciki.
Yawwa, yawwa, so na yi hira da su, na yi hira da masu ɗauka, masu akwai da suke da photo studios a cikin jami'a na yi, masu photocopy da masu internet cafe na yi hira da su, masu restaurant a wajen na yi hira da su, kai har masu sai da kayan miya na yi hira da su. A lokacin da yake ba daɗe da fara yajin aikin ba, wani yake nuna mu ya ce ya yi order supply kenan na tumatiri da sauransu daga gona an kawo. Yace min ƙarshen ta idan har bai sayi ba, kuma idan bai samu ya shigar da shi gari ya karya masa farashi ya sayar ba, to kayan za su ruɓe. Kaga shi yayi asara. To ko an dawo ma ya samu wani jarin da zai yi wannan harkar ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka ya kamata gwamnati ta duba, su ma malaman jami'a su duba. Muna da matsala a ƙasar nan ta tsaro, musamman a arewacin Najeriya, saboda mu kasan kullum buƙatar mu shine ya arewa ta zauna lafiya, ya arewa za ta ci gaba, ya arewa za ta tsere wa sauran yankuna na ƙasar nan. To mu muke da matsalar Boko Haram, dai alhamdulillah yanzu ta yi sauƙi. Mu muke da matsalar banditry, muke da matsalar kidnapping da makamantansu. To idan aka ce ɗalibai sun ci gaba da zama a gida ba abin yi, waɗanda suke da kasuwanci da sauran sana'o'i a cikin jami'a, kuma bari in gaya maka wani abu, har ma wajen jami'a, saboda akwai wanda su suna nan cikin gari suna kasuwa, to amma kuma suna da customers da suke zuwa suke sayan kaya a nan su ɗauka su kai jami'a, to kaga su ma abun zai taɓa su. Saboda haka chain ɗin, value chain ɗin yana nan da yawa. Idan da muna da statistics a ƙasar nan da ake lissafi, wallahi daga wancan lokacin zuwa yanzu a jami'o'in Najeriya gaba ɗaya abin da muka yi asara sai dai kai maganan billions of naira, billions of naira. But because ba mu da wancan statistics ɗin, so sai dai mu yi hasashe. So yanzu akalla a BUK kaɗai ba za ka rasa sana'o'i da suka rufe sama da 200 ba. A cikin sana'o'in nan kuma kowace sana'a za ka samu akalla mutum ɗaya mafi karanci kenan a jikin sana'a. Akwai wani mai sayar da gurasa a BUK. Duk wanda ya san BUK ya san mutumin nan. Idan ka zo layi za ka samu ana yi.
Wanda suke yan Kano da ba san Kano ba, wana manta akwai wani abokin mu dan Benue ne, sai da ya zo ƙarshen gama jami'a sannan ya san gurasa. Kullum sai ya je ya saya. So zaka zo ka ga ana layi, zaka zo ka samu mutane suna aiki a wajen. Da na hira da shi ya ce min a rana ɗaya zaka zo ka samu, wai ko na manta yawan adadin abin da ya ce yake sayarwa, amma dai zaka zo ka samu ma'aikatansa sun kai 10 Masu taya shi.
masu taya shi.
Shi yana zaune kawai, sai dai a kawo masa kuɗi a dan wani kaman haka da a jikin wani tebur haka da dan wani drawer yana ajiyewa. Su kuma wancan yana yanka nama, wancan yana yanka albasa, wancan yana yanka salad, wancan yana daurewa, wancan yana sawa a leda. At the end of the day, idan aka tashi duka waɗannan kowanne yana biyan sa albashi. Yanzu duka sun tsauna ba aikin yi, kuma mutane ne da suke da buƙata. Ka gaya min ya za a zauna lafiya?
Ga iyalai watakila da
Ga iyalai. Saboda haka implication din, long term implication din zai shafi ilimin mu. Ilimi zai ƙara taɓarɓarewa, ranking ɗin jami'o'in mu zai ƙara sauka. But illan kuma da zai zama mana immediate effect da muke fuskanta idan ba kula ba shine zai ƙara ta'azzara harkar matsalar tsaro. Saboda idan mu ɗalibi ya zo ba abin da yake yi, mai sana'a ya zo ba abin da yake yi, wataƙila kawai in ya ɗan samu wani shortcut, hanyar da zai ɗan samu wani abu ko da haramcicciya ce, zai ga to ai in ban yi ba wa zai bani? Sai ka ga an samu matsala.
To Allah ya takaita mana.
Amin sun amin.
Bari mu ji sakonnin masu sauraro, duk da dai na san matsalolin yanzu ka fara lissafa su, wataƙila dama in ta samu nan gaba ma dora. Nura, akwai tambayoyi daga masu sauraro?
Akwai wanda suka tambayar, yawanci wani ke cewa mai da hankali kan kamar yajin aikin jami'o'i, baka maganar na polytechnics ba su ma suka fara yanzu. Ya kake ganin abin zai dore in dai haka ce jami'o'i su ma, I mean, irin polytechnics su ma sun tafi yajin aiki, sannan ga jami'o'i suna yi? Ya kake ganin matasa za su tsinci kansu?
To alhamdulillah, ka san afwan da yake tattaunawar an riga an ce mun maudu'in tattaunawa akan ASUU strike ne.
Maudu'in da man gashi kawai.
Amma lallai a mataki na CNG abin ya dame mu. Wannan wani strike da a yajin aiki na gargaɗi da kwalejojin kimiyya da fasaha suka fara, lallai abin ya taba mu. To kuma ba masu kaɗai ba, kar ka manta a jami'an ma akwai NASU suna strike, akwai SSANU suna strike, akwai NAAT suna strike. So gaba ɗaya abubuwan ya dagule ne. Kuma kar ka manta dama primary da secondary school gwamnati ta riga ta lalatar da su. Saboda haka literally za mu iya cewa harkar ilimi a Najeriya gaba ɗaya ana neman a durƙusar da shi ne completely.
Ta durƙushe.
Lallai wannan yajin aiki na polytechnics, kwalejin kimiyya da fasaha, ya taɓa mu. To amma ita ma watakila la Allah dan uwa zai ba mu lokaci wani lokaci mu zo mu sake tattaunawa.
A sake tattaunawa.
Amma dai yanzu da yake abin da aka fi ba da fifiko a kai shine dama ASUU ɗin ne, ASUU strike kuma shine yawa ya ɗan daɗe.
Alaƙar jami'o'i
So shi yasa, amma lallai masu sauraron mu su gane cewa shi ma wannan yajin aiki da ake na ASUP na polytechnic lallai ya ɓata mana rai. Kuma a mataki na CNG duk abin da za mu yi a kai don muga an samu maslaha, insha Allah za mu yi kuma za mu ci gaba da yi.
To Allah ya sa. Nura, sako na gaba.
Wani kica ni uba ne, ina da yara biyu a jami'a. Na ji bakonku yana cewa ƙungiyar ASUU ba sa wayar da kan jama'a. To ba haka ba ne, na ji shugabannin ASUU sun yi gamsassun bayanai a gidajen rediyoyi da dama, har da gidan Radio Freedom. Kada ya zargi ƙungiyar ASUU da laifi. Gwamnati ita ce take da kashi 90 na laifi. Alhaji Sabiu Hotoro shine turo da wannan sako.
To masha Allah Alhaji Sabi. To ai ina ganin abin da na faɗa din ma kusan shi ya faɗa. Tunda dai da a ce ya ce ASUU ba ta da laifi ko ɗaya, to da sai in ce wataƙila mun bambanta. Amma tunda ya ce tana da laifi kashi wataƙila 10 cikin 100, to alhamdulillah. Babban dai abin da muke magana akai shine wayarwan ba wai ba sai ba, amma yayi kaɗan. Yayi kaɗan. Wannan shine magana da muke kawai.
Abinda Malam Aminu ka faɗa gaskiya ne, ya kamata ASUU su yaƙi corruption a cikin jami'o'i domin akwai shi very rampant. A Hausance yana nufin da ya yawaita sosai kenan. Sako daga Malam Sabi'u Salisu. Wani sako ne shi kuma daga da shafin Facebook nan aka karanta. Nura, akwai wata tambayar daga nan?
Wani haka ya ce ni ina ganin kamar ASUU sun fiye son kansu. Jin da aka kawo wannan IPPIS din suka shiga wannan takun saka da gwamnati. Na fahimci saboda an hana su koyarwa a ragowar makarantu ne, kamar da suke tafiya sai su ba aikin su su tafi wajen makarantar koyarwa. Ni ina ganin fa in dai ba za a kawo ƙarshen ƙungiyar ma gabaki ɗaya ma gwamnati ta ruguza ta.
Wataƙila shine zai kawo maslaha.
To, kaji wani da kaji ɗebo ta da faɗi.
To ai wannan shi watakila bai da tarihin yadda jami'o'in Najeriya suke din ne, watakila shi yasa, amma IPPIS din ma kwata-kwata yaushe aka fara shi? Lokacin da aka yi wannan yarjejeniya da ake takaddama akai ta 2009, ai lokacin ma ba IPPIS a tsarin biyan university, kuma har yanzu din ma, although yanzu ya zama wani issue, amma dai daga baya ne ma issue din sai shigo. Da babu magana IPPIS. Kuma IPPIS din ai in ka ji ka tokarar da take ciki, watakila wannan ma wani lokaci za a iya ba mu lokaci mu zo mu tattauna. Daga ciki akwai abin da yake faruwa yanzu a ɗan satin nan, wanda za ka ji kwamashalar ta yawa a cikin IPPIS. IPPIS ma ba shine solution ba. Kuma ko a Turai, idan kana koyarwa a jami'a as a professor ko wani senior malami, kana da yancin ka je visiting a wasu makarantu, amma dai akwai adadin yawan da ya kamata a ce kaji yawa.
Nan gaba za mu samu dama watakila sai mu ƙara buɗawa kan wannan maudu'i idan abubuwan kaga suna da rasa masu faɗi ko wani ɓangare idan mun kalla. Masu sauraro, ai mana afuwa, nan za mu yi sallama da ku, lokacin namu ne ya riga ya ƙare. Kun ji dai maudu'in namu, matsaloli kan yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ne da alakarta da gwamnati kan wannan takaddama da ake yi, da ma jin ƙalubale da ke tattare da shi yajin aikin, musamman ma zaman ɗalibai a gida babu karatu. Bakon namu Aminu Adamu na Ganye, daraktan wayar da kai domin neman goyon baya ga gamayyar ƙungiyoyin Arewa, wato Coalition of Northern Groups. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya kai gida lafiya.
To, na gode dan uwa.
Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cuta ga al'umma ne.
Freedom, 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 freedom.